Makarantar sakandaren gwamnati da ke cikin ƙaramar hukumar Hong a jihar Adamawa ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta karo na 55 wanda ya gudana a harabar makarantar da ke Hong. Bikin ya samu halartar masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi har ma da shugabannin makarantun sakandare na ciki da wajen ƙaramar hukumar ta Hong. A jawabinsa, muƙaddashin babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Feniel, ya ce wannan biki ba wai ba da kyaututtuka kawai ba, har ma da jinjina wa ɗalibai da ma malamai bisa irin jajircewa da suka nuna, kuma taya ɗalibai da suka kammala karatu da ma waɗanda suka samu kyaututtuka murna, tare da shawartansu da su kasance masu ɗa'a da mai da hankali kan harkokin karatunsu domin samar da zaman lafiya da kuma zama jakadu na gari a faɗin jihar ta Adamawa.
As you move forward to a greater height, I urge you to remain disciplined, focused, and guided by the values instilled in you. You are ambassadors of Adamawa State and beneficiaries of purposeful leadership. Make of the state proud wherever you
Shi ma a nashi jawabin, Injiniya Umar Suleiman, wanda kuma shine shugaban taron, ya yaba wa shugabannin makarantar bisa ƙoƙari da suke yi wajen kiyaye ƙa'idodi da ma inganta karatun makarantar, ya kuma buƙaci ɗaliban da su kasance masu kyawawan halaye domin zama jakadu na gari.
The chairman, I'm just very glad to be here and to see my old school. I always, sometimes when I come to Hong, I just go come into the school and drive through. I was telling you, this is the biology class which was here.
Exactly.
Physics is next, chemistry is next.
Tun da farko a jawabinsa na maraba, shugaban makarantar Mr. Yerima Emmanuel ya bayyana tarihin makarantar na sama da shekaru 50 a matsayin cibiyar ƙwarewar ilimi da tarbiyya. Ya ƙara da cewa makarantar ta samar da fitattun mutane a fannoni daban-daban na rayuwa sakamakon ƙoƙarin malamai, goyon bayan iyaye da kuma gudunmawar tsoffin ɗalibai. Sai dai shugaban makarantar ya bayyano wasu matsaloli da makarantar ke fuskanta, ciki har da ƙarancin ajujuwa, rashin isassun kayayyaki a ICT da ɗakin karatu da dai sauransu.
The graduation of another set of students, but also a celebration of the enduring legacy of a school that has, for over 5 decades, remained a beacon of academic excellence, discipline, and moral uprightness.
A yayin bikin dai an ba da kyaututtuka da ma ba da lambobin yabo tare da gudanar da kaɗe-kaɗe da kuma raye-rayen gargajiya kamar haka. Wasu daga cikin ɗalibai da aka yaye sun bayyana farin cikinsu dangane da wannan biki tare da yin alkawarin yin aiki da ilimin da suka samu ta hanyar da ta dace domin samar da ci gaban ilimi yadda ya kamata.